Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alama ƙararrawa, a danna alamar subscribing ta yadda ka sake wani sabon karatu zai zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci na ranar Alhamis, wata daidai da 1 ga watan Jumada Sani, shekarar shugaba hijira daga Maka zuwa Madina 1445. 1445. Yau za mu ci gaba da karatunmu insha Allah, wacce ta daidai da yau 14 ga watan Disamba kenan 2023. To Allah ya sa mu dace. A baya za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba cikin yadda Allah. A baya mun kawo karatuttuka wanda suke bayani akan wasu manziloli guda takwas. Domin kamar yadda muka faɗa, wayannan su ne manazil, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wal qamaru qaddarnahu manazila. To wannan manazila ɗin, wannan su ne manazil. Kaga yana magana akan masaukai kenan. In aka ce masauki kuma, kamar dai inda ka sani ɗin masauki haka yake. Tauraro daban, manzila daban, burji daban. Shi tauraro tafiya yake yi, burji shi kuma baya tafiya, a waje ɗaya yake. Kamar burji kamar wani ɗaki ne haka za a ce, in aka ce burji kamar ɗaki ne haka, ɗakin shiga taurari a sama. Shi ce wasa ma'i za sama ma'abociyar ɗakuna ko gini ko wani ɗaki, abin da baya tafiya, wani kewayayyen waje, shi ake cewa burji. To taurari suna shiga wannan wajen su yi adadin kwanakin da za su yi. Haka ita ma manzila, ita ma ba ta tafiya. Shi ma manzila kamar dai na kasan masauki, ka taho daga Maiduguri za ka tafi Kaduna, to sai hanya ta tsaya muku, za ku ɗan kwana a Kano. To kaga wannan ɗan kwanan da kuka yi, kuka ɗan ci abinci, kuka wuce, wannan wajen da kuka ɗan samu waje shine nan masauki. To shine wata da rana da taurari da duk taurarin su Zuhal, su Mushtari, su wane ne, duk suna da manzila. Wayannan manzilolin kowane tauraro yana shiga a hankali a hankali. Nan gaba kowane za mu zo mu gano ya yake shiga cikin manzilarsa, kuma shi ya yake tafiya sahima. To kamar yadda kowa ya sani, a mun yi karatu a rana irin ita yau. Yawa, to shine wannan burji kenan. Shi burji baya tafiya, manzila ma bata tafiya, tauraro shine yake tafiya ya shiga wannan ɗakin. Kamar kai ne kana da gida, kana da mata biyu, ɗaya gidanta yana Kano, ɗaya kuma yana Kaduna. Kaga yau in ka je ka kwana a cikin wannan ɗakin, gobe ka je ka kwana a wannan ɗakin, wata kuma ka kwana a ɗakin da ba ma naka ba, can wani garin kenan. To haka taurari suke. Kaga kamar Murika tana da gidaje guda biyu, akwai a Himlu, akwai kuma Mizanu. Wannan gidajen guda biyu shi su wannan shine ne gidajenta. Amma takan shiga wasu gidajen, kamar inda kai ma zaka iya zuwa wani garin ka je kwana. To ita ma takan shiga wasu gidajen, ta shiga cikin Jauza'u, ta shiga cikin menene menene haka, duk dai wannan kenan. To haka misalin wannan kenan. Da haka rana ita mun kawo taurari guda takwas wanda suke, wato manzila kenan guda takwas wanda suke bayani akan rashin kyawun abubuwa, rashin kyan aikin alheri. Amma idan mummunan abu ne, wani mummunan abu ne, wani raddi ne, wani menene, a wancan taurarin shine ake yi. Yau kuma akwai taurari kamar guda biyar, biyar zuwa shida, wanda su ma suke bayani akan su kuma wata munasaba ce, su kuma akan abubuwan da ya shafi aikin alheri ne, amma wani ɓangaren daga cikin aikin alheri, ba wai kowanne ba. Kowanne akwai na aure, akwai na tafiya, akwai na menene na menene menene. To yau za mu kawo wasu, amma ba na ɓangaren abin da wato a gasan za a yi su da izinin Allah. To ta farko akwai manzilar Surayya. Wannan manzila ta Surayya wannan kenan, ita ce ta uku. Manzilar Surayya ta uku, wato a nan gaba za mu kawo ɗabi'unsu. Ya kamata kowa ya san ɗabi'unsu, saboda karatunmu na nan gaba yana da zurfi, dole sai an haɗa da ɗabi'o'insu, ma'i da hawa'i da menene. To Surayya mun fara ta kanta, hawa'i ce misali kenan, ita ɗin hawa'i ce nan. Sannan wanne aiki take yi ita kuma? Wato ita Surayya a sannan mun babban karatuttuka a can baya, amma duk za mu zo mu yi su insha Allahu, abin da ya shafi yaya munasabar su da burjai su wayannan manzila. Kowanne manzila tana ɗauke da wani burji nata. To duk za mu zo nan gaba mu wannan ɗinsa.
Wannan tana da munasaba akan abin da ya shafi tauraruwar Zuhara, wato tana akwai wani ɓangare nata da yake aiki akan burjin Sauro. Ita kenan wannan Surayya kenan. To wannan Surayya, abubuwan da ake a ciki a su ne kamar haka. Wato Surayya da rana take aiki, kamar yadda muka faɗa, kowane tauraro yana shiga cikin waɗannan manziloli ya yi adadin kwanakin da zai yi ko kuma lokacin da Allah ya kaddara masa. Dama Allah ya ce kaddarnahu, Allah ne ya kaddara, ba wai su ra'ayin kansu ba ne ba. To haka kowane tauraro. Don haka wannan yau da zaka ji an ce yau kaza ce take aiki, gobe, jibi, wannan wata kenan. Wannan karatun wata ne na cikin manzila, ba karatun rana ba ne ba, ba karatun shamsu wannan ba ne a ɗare ba ne ko menene. Wannan karatun wata ne, shine kullum yake canza burji, wato manzila, kullum yake canza manzila. Yau kullum ya shiga manzila, yakan zagaye su a cikin wata guda, haka yake. To ita manzilar Surayya, idan wata ya shiga cikinta, me in wata ya shiga cikinta, kamar idan muka ba da wannan lissafin, ya ake gano yau wata manzila ce? To shine wata ya shiga ciki, yau manzilar kaza ce wata yake a ciki, to wanne aiki ya kamata a yi? Saboda wata shine yafi kusa kusa da mu, ɗabi'an mu ta ɗan adam kenan. Me zai faru da kai, yaya rahin lafiyar ka, yaya abin da zaka nema, wata ne yake ba da wannan labarin. Manzilar Surayya, ana zuwa wajen mai mulki. Idan kana so ka je wajen mai mulki ka samu abin da kake buƙata, ko wajen wani sarki, ko wajen wani mai kuɗi, ko kuma wajen wani babban mutum, kana so ka samu biyan samun abin nema dai, samun abin nema, to wato manzilar Surayya tana tare da wannan. Manzilar Surayya za ka nemi a lokacin da Surayya take aiki, sai ka je wajen wannan da kake so ka je domin samun abin nema. Idan kana neman soyayya, kwanaki mun kawo manzilar, wato manzilar take magana akan in ka wajen budurwa ma ba za ta saurare ka ba, ba za ta samu soyayya ka ba. To amma duk wanda yake so ya samu soyayyar budurwa, ko kuma ka samu soyayyar wani mai mulki ya soka, ko wane ne kake so ka shiga ransa, kawai magana soyayya, ka shiga cikin ransa, to ka nemi manzilar Surayya, tana aiki akan wannan. Wato ana zuwa wajen mai mulki, sannan ana zuwa wajen, wato wajen budurwa kenan. In kana so karɓi soyayya, ta karɓi soyayya ka, insha Allah ka je za a samu wannan. Sannan wannan kenan. Sannan sai manzila ta biyar, ita ce haƙa'a. Ita ma haƙa'a ita ce ta biyar. Ita ma wato ita haƙa'a tana da kyau wajen ziyarce-ziyarcen 'yan uwa. Ana yin ziyara in kana so ka sa ranar da kake ganin tafi kyau akan wani waje, za ka je wajen wani waje ziyara. To ita kuma tana da kyau akan ziyarar 'yan uwa. Ziyarar 'yan uwa aka bi a cikin wato ainihin haƙa'a. Sannan idan ana so a shuka bishiya, shuka bishiya ta yi albarka, mangwara ce, wata fulawa ce, wata menene ake so dai a shuka wani abu, to insha Allahu, in Allah da an aka shuka a cikin haƙa'a, to za a samu abin da ake buƙata. Sannan ita ma ana zuwa wajen mai mulki ko mai kuɗi ko wani babban mutum domin a wato a cikinsa kenan. Sannan haƙa'a, duk abin da ake so kamar na nema, ita ma ana yi a ciki, kamar inda muka faɗa kenan. Yawwa. Sannan sai abin da ya shafi wato ita haka a kenan, wato ana zuwa wajen mai mulki, ana shuka bishiya, ana ziyarar yan uwa, ana yin wani aiki na alheri haka. To wani zai ce, to idan aka yi aure a ciki fa? Eh, aure zai iya yiwuwa a ciki, amma ba ita ce manzilar da take keɓanta akan auren ba. Aure dan an yi a ciki ba matsala ba ne ba, amma ba ita ce tafi muhimmanci ba. Za mu yi wannan gaban mu ware. To in an kawo manzilolin aure, to kuma in ba a same su ba fa, to duk za mu kawo wannan. Wannan dai abin da take magana kenan, ta biyu kenan. Sannan sai a ainihin ta 11, ita ce wato Harsan, ita ce Harsan. Akwai wato a'a, kafin nan akwai ta bakwai, akwai zira'a. Eh, akwai zira'a ta bakwai, akwai ta bakwai, ga ta nan zira'a. Zira'a wato ita ce nan ta bakwai. Ita ma abin da ake so a ciki, ita ma za ka iya zuwa, ma'ana idan ka nemi wa'annan baka neme su ba, kana so ka shiga wajen wani babban mutum, to za ka iya zuwa a cikin manzilar zira'a. Ita ma a jerin gwanan ta bakwai ce. Ita ma tana da kyau wajen zuwa wajen wani babban mutum ya karrama ka, ya girmama ka, duk abin da kake nema Insha Allah in dai kayi addu'a a cikinta, a cikin zira'a, kayi addu'a, kayi sadaka, kamar sadakan abin da ya shafi kuɗi, tunda ita wato a ainihin wato a zira'a kayi sadaka, tunda za mu zo mu kawo sadakokinsu su ma, kayi sadaka abin da Allah ya hore maka, kamar abin da ya shafi wato ainihin nama, kai sadaka a ciki, to insha Allahu za ka samu abin da kake nema wajen wannan mutumin da ka je wajensa. Ita ce zira'a kenan. Ita ma tana da kyau wajen wannan aikin na alheri kenan, haka kenan. Sannan sai ta 11, ita ce Harsan. Ita kuma Harsan ita ce ta 11. A cikin Harsan, idan Allah ya sa lokacin damuna ne kake so ka saita ranar da za ka yi wata shuka, ka bambance ta. Ita shukar Harsan ta bambanta da shukar wata rana. Duk abin da ka siya, in ana so a samu riba, wato a riɓanya abin ya ninninka kuɗinsa, ko abin ya samu riba, abin ya ninka ko ya samu riba, ko kuma abin ya haihu, ya sa ma'ana a samu riba kenan. To shi kuma aka saya a cikin wannan Harsan ɗin, insha Allah za a ga abin da ake buƙata. In ana so a sayi wani abu a ajiye domin ya ɗanyi kuɗi, ko kuma ana so a yi wani abu da zai ƙawata mutane, mutane su zo shi, kamar buɗe shago, kasuwa kenan, fara buɗe shago, ana so mutane su zo a hayayyafa, ko kuma fara kasuwanci, ko kuma fara wani abu da ake so ya hayayyafa. To shi kuma aka yi a cikin manzilar Harsan, insha Allahu wato za a ga abin da ake buƙata kenan. Sannan sai a abin da ya shafi manzila ta a sannan sai Gufuru ta 15. Ita manzilar Gufuratu, ko kuma ka ce Gufuru, duk ɗaya ne. Manzilar Gufuru ita ce ta 15. Ita kuma wannan manzila me take yi? Ita kuma magana ake ta duk abin da ake so wato ainihin ya zama mai albarka. Duk mutumin da aka haifa ma a ciki, malamin ya faɗa, malaman falaki suka ce duk wani aka haifa a ciki, mace ko namiji, kana mahabuban inda nasi, zai zama mai soyayya, mai shiga rai. Duk abin da ka siya a cikin Gufuru, ko kuma ka sai mashin a cikin Gufuru, ko kuma ka sai waya handset a cikin Gufuru, ko ka fara sa kaya a cikin Gufuru, ko kuma ka fara wani abu da kake so duniya ta san shi, fara abun ka fara shi a cikin, kana so a harba shi ya zama inda mahabuban inda nasu kawai, ya zama soyayya ce a wajen mutane. Ana so abin nan mutane su juyo hankalinsu ya juyo kan Turawa. Sun fi mu aiki da irin wannan abubuwan. Idan suna so su faɗi wani abu ko kuma su yi wani abu da suke so duniya ta zama kowa ya san abin, ko kuma hankalinsu ya koma kai, irin waɗannan matsalolin suna ɗaukar Gufuru, suna ɗaukar Gufuru. Tabbas kuwa suna ɗaukar Gufuru. Ana yin abubuwan da duniya ake so ta waɗe kawai. Mace in ta zo aka haife ta a ranar da Gufuru, wata yake cikin Gufuru take aiki, kamar rana irin ita kenan, satin da ya wuce, ranar da muka karatun rana irin ita, ranar Gufuru ce take aiki. To idan aka ce an haifi mutum a irin wannan ranar, to zai zama mahabuban inda nasi, mutum ne mai soyayya, ko da bai tara kuɗi ba, zai zama ya shiga farin jinin mutane. Idan mahaifiyar kai, ko da mahaifiyar, za ka ga mace ta haifi 'ya'ya wajen 10, amma a ciki an fi son guda ɗaya. Ɗaya guda ɗaya ya fi shige mata rai, ko da ba mutum kirki ba ne, amma dai ya shige mata rai. Ko kuma kai ne kana da 'ya'yaye guda bakwai, kai namiji kenan, za ka ga akwai wani guda ɗaya da ka fi so, to ka binkita ranarsa, in Allah da za ka ga a cikin Gufuru aka haife shi. Mafi yawanci wanda za ka ji kana ƙauna zai shiga zuciyarka, ko hakan nan za ka ga mutum kana gani kawai za ka ji kana son yi, za ka kawai kana son yi, kana gani ba bai ma koyi ba, kawai za ka ji kana son wane, yana da soyayya. To a cikin Gufuru mafi yawanci aka haife su. Ko kuma budurwa kaga tana da samari 10, 15, 20, in ta rabu da wannan, gobe ta samu wannan. Mafi yawanci a cikin Gufuru ake haihuwar duk wannan. Allah zai sa ya zama musu mai soyayya, wanda zai zama mahabuban inda nasi, ya zama mai farin jini a cikin mutane. To a cikin Gufuru ake haihuwar mutane mafi yawancin su kenan. Mun ce Surayya ta farko, sannan sai Haƙa'a ta biyu, akwai Zira'a ta uku, akwai Harsan ta huɗu, Akwai gufuru ta biyar. Sannan sai akwai guda ɗaya, ita ce wato ainihin far'u muqaddam, ita ce ta 26, far'u muqaddam. Ita kuma me aikinta? Ita far'u muqaddam, idan kana so ka sa kaya, kayan kowa ya ji yana son kayan, ita ma tana da wannan alaƙar. Ko kuma kana so kayan yayi albarka, ko kuma dalilin wannan kayan ka samu, in kana so ka ji kayan da kake so, kana so ka ji kayan da kake so, da mun faɗa mun ce za ka ji a cikin kayanka wajen kala 10 ka fi son ɗaya. To mafi yawanci shi ma in ka sa kaya a cikin wannan far'u muƙaddam, to za ka samu abin da kake buƙata. Shiga wajen mai mulki, shiga wajen mai mulki ana yi a far'u muƙaddam. Sannan babban abin da take keɓanta far'u muƙaddam, za mu faɗi ɗabi'a ta turabi ce. Duk abin da kake so a cika shi, shi duk abin da aka fara a cikin far'u muƙaddam ana cikawa. Duk abin da aka fara ana cikawa. Idan wani abu kake so ka yi, kana so ka cika abin ƙanƙanin lokaci, ka fara yi a cikin far'u muƙaddam. Misali kamar gini, duk ginin da ka fara, ko ba ka da wadatattun kuɗi, insha Allahu kana so ka cika wannan, ma'ana duk wani ya fara gini yana so ya maza ya gama. To duk ginin da ka fara kana so ka gama shi ƙanƙanin lokaci, ka samu lokaci, Allah ga wata malam, ka fara a cikin far'u muqaddam. Ka fara ginin ko da kwasbi aka yi a bar shi haka, ka dai fara a ciki. To duk abin da aka so a fara, in Allah dan aka fara a cikin far'u muqaddam, za a cika yi ƙanƙanin lokaci. Haka idan ilimi kake so ka fara, makaranta ce kake so ka gama ta, ba wani hau a ciki, ka fara ta a cikin far'u muqaddam. Ko neman ilimi, ko wata tafiya, ko wani abu da ake so a cika shi. Tafiya in kai kana so ka kada lafiya, to in tafiya ce ma kake so ka dawo lafiya, ka yi ta a cikin far'u muqaddam. In Allah da Allah zai kare ka daga duk wani sharrin mai sharri, Allah zai kare ka. Duk abin da ake so a cika, wani bakance kake so ka cika, duk abin da aka fara ana so a cika shi, to insha Allah in aka fara a cikin wato ainihin far'u muqaddam za a samu wannan abun. Wa'annan su ne manziloli guda shida da suke bayani akan aikin alheri, sun keɓanta akan wa'annan abubuwan da muka faɗa. In aka yi wani aikin alherin ba wa'annan da muka faɗa ba, abun zai iya yiwa, amma wa'annan su ne kamar 100% na cikin abin da ake so a yi a cikin wa'annan manziloli kenan. In aka yi aure a ciki, to zai iya yin kyau, amma ba shi aka fi so a yi a ciki ba, su ma suna nan za su biyo baya cikin yadda Allah. To kamar yadda muka faɗa, idan mutum kullum muna faɗa, kana so ka gane yau a wacce manzila wata yake ciki, wacce manzila ce kake nema kai wani abu da ita. Kana so ka fara gini, bara mu ɗauki gini misali. Kana so ka fara gini, wacce manzila kake so ka nema? Sai ka ce to yau a wacce manzila kake? Kamar yadda muka faɗa, da farko za ka ga burjin da rana take, kaga tana cikin burji ne na tara, ƙausu. Wato sai ka ninka shi sau biyu, zai baka 10 ainihin 18. Sai ka ƙara ɗaya, in ka ƙara ɗaya zai baka 10 ainihin 19. Sai ka ƙara kwanan wata na musulunci, kwana nawa yi yau? Kwanan wata nawa yau? Alhamis, wata ya yi kwana ɗaya. Sai ka ƙara ɗaya a nan, ɗaya zai baka 20 kenan yau. Sai ka to kaga aka ce idan ya haura 28, sai ka cire 28. To wannan bai kai 28 ba, ya za ka yi? Ba abin da za ka cire, kawai sai ka duba gani wacce manzila ce ta 20. Ita ce nu'a'im, manzilar nu'a'im. Sai ka ce to yau wata yana cikin nu'a'im. Idan ita kake nema, ga ta nan. In ba ita kake nema ba, to tunda yana cikin nu'a'im, kai ko misali kana neman faru muqaddam, ya za ka yi? Tunda kwana ɗaya ɗaya yake yi, sai ka ce to tunda kana neman faru muqaddam, ka gano ta 20 ce yau, to kwana nawa za ka yi ka ƙara? Sai ka ce kwana ɗaya bulda, sa'adu zabi'a kwana 2, sa'adu bul'a kwana 3, sa'adu sa'uda kwana 4, sa'adu uku biya kwana 5, faru muqaddam kwana 6. Sai ka ce to ran da kwana 6, misali wace rana faru muqaddam ta zo? Kamar nan da ranar Laraba mai zuwa, kaga shine kwana 6 kenan. Yau Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Kaga rana Laraba ita ce farko muqaddam za ta zo. Sai ka ce to ranar zan fara gini na. Duk abin da kake so ka cika shi sai ka ranar. In ba ranar kake nema ba, to ko ma kwana nawa kake nema gaba, tunda ka gano yau, saukin da za ka samu kenan, yau a wacce rana kake ciki, wacce manzila ce, kana gano ta, gaban ba zai maka wahala ba. Idan baya ne, in gaba ne, kwanakin za ka ƙara haka, wato ainihin sai wannan sai ya gano kenan. To haka ake hukuntawa da izinin Allah. Wannan karatuttuka, in Allah da in dai mutum ya tsaya ya saurare su, Komai zai same shi a cikin sauƙi, cikin yadda Allah, ba tare da tashi hankali ba. Za mu zo kuma da bayani akan manazil wanda suke magana akan aure nan gaba. Wayannan guda shida dukansu, in kana so ka je wajen mai mulki ko menene, za ka iya zuwa, amma sun fi keɓanta akan wayannan da muka faɗa. Duk abin da ka je mun faɗa. Wannan ta fi keɓanta akan abin da ake cikawa, abin da ake so a cika. Akwai wacce take wato guburu, ita ce wacce muka yi bayani akan ta, muka ce farin jini da soyayya da kwarjini da menene, duk wanne ya zo a cikin ta zai zama mahabuban indan nasi, namiji ne ko mace, kawai ko ma menene, ko budurwa kake so ka fara zuwa, ka je a cikin gufuru, in Allah da za ta karɓi soyayyarka 100%. Ko da mutum 100 ne a wajen budurwa, in dai ta ciki babu wanne ya fara zuwa wajen ta a ranar da gufuru take aiki, kai ka fara zuwa a ranar da gufuru take aiki. Duk wanne ya je wajen budurwa ranar da gufuru take aiki, ko wace ce ita, insha Allahu ko bata karɓi so kai, za ta karɓi soyayya kai in Allah da ba za ta wulaƙanta ka ba in Allah da. Wannan shine bayani. Komai ana yin sa akan ka'ida, sai a samu abin da ake buƙata cikin yadda Allah. Wannan karatu wato muna kawo shi ne masu neman ƙarin bayani irin wa'annan karatukan na falakiya. To abu ne mai zurfi. Akwai littattafai wanda muke aiki da su a na larabci na manya-manyan maluma, irin su Mambau Usulul Hikima, akwai irin su Ahkamul Hakim, akwai irin su Ismullahi Azam, akwai irin su a wato Akabaru Sati, akwai irin su Burjin Jauza'u, akwai irin su Shamsul Ma'aribul Kubra, akwai irin su Majmu'ul Lama'a. Haka wato littattafan taurari ne wannan, littattafan falakiya ne. Kamar inda ka san a fikihu akwai littattafai su Muwaɗɗa Malik, Qawaidi, Ahalari, Ishmawi, haka shi ma falakiya, shi ma ba karatu ne da ake yin shi da ka, wajen manyan maluma ake zaunawa sai a koye shi. Amma yanzu abin yayi karanci, malumman da suka san karatun babu su, yan kaɗan ne. To isa Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a. Rana irin ita yau, Allah ya kai mu daidai da lafiya, za mu kawo taurarin da suke magana akan aure, wato manzilar da suke magana akan aure, wanda in dai an yi su kawai ka je ka ci gaba da harkokin kan Allah da in dai magana ce ta hau, Allah ya kare ka daga wannan da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مباركة يوقد من شجرة.